Gidanku. Kaga ƙudan zuma ta fita tana wul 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 ko, amma za ta dawo gidan, ba za ta shiga wani gidan ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yanzu dan Allah, yau fitsari in ya makale maka, yau fitsari ya makale miki, ana son a fitar da wannan fitsarin, nawa likita zai fitar maka? Kuma sai ya barka ma jiki ba, kuma ya fitar da fitsarin ka biya shi kuɗi. Amma Annabi Muhammadu albarkacinsa za ka ji fitsari ya matsayi ka gaje ka yi fitsarin ka lafiya. Wani lokaci ma ga dan daɗi kana ɗan sosa jiki, fitsari ya fita lafiya. Amma kuma ka taso ka ce kai da Annabi, wai duk da kai da Annabi, kai ma ka san ƙarya kake. Wallahi duk abin da ɗan adam ya samu dama ya yi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwakwalwanka ta ga karatu ta gane, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A duk rahmar da Allah ya yi, duk abin da Allah ya ba mu, akwai kamar manzon Allah? Don Allah ƴan uwa, muna son lafiyar mu ko ba masu? Rama ne ko ba rama ba? Dukiyar mu, lafiyar mu, kwanciyar mu lafiya, tashin mu lafiya, samun dukiyar mu, mu zauna lafiya, kwakwalwar mu na aiki, ba rama ba ne? Wani na ajuji na tsince tsince, amma kai an barka da kwakwalwanka na fahimta, duk ba rama ba ne? Amma akwai abin da Allah ya ba mu kamar manzon Allah? To ko wannan hujja ne na maulidi, wa ma arsalnaka illa. Kuma ni'imomin duk da Allah ya mana, akwai kamar samuwar manzon Allah? Wa ma bi ni'imati rabbika. Saboda ka tare maulidi ni'ima ne. Ni ban ga dalilin da wani mutum maulidi ko hadisi, ayan maulidi ko hadisi, to duk wanda ka ji ya fara maka ka ce malam eh sai an jima, na yi gabar kai ka yamma murum, domin duk ayar da zaka bashi wallahi ba zai imani ba. Ba ima ya nuna maka kawai shi makiyin Annabi Muhammad. Matsayin mazala baya neman aya. A yanzu Allah da aka ce mu so ƴaƴanmu, ina ne Allah ya ce ka so ɗanka? A ba mu aya, Allah ya ce mu so ɗanmu. Kawo aya, kawo ayar da aka ce ka so matanka, kawo ayar da aka ce ki so mijinki, kawo ayar da aka ce ka so ɗanka. Ko akwai ayoyi? Amma me yasa muke so? Ba sai mu kawo aya ba? Tunda ba aya ka so ɗanka, babu aya ka so abinci, babu aya ka so yin bacci, babu aya ka so zuwa kasuwa, babu aya ka so sabuwar riga, babu aya kana son mashin, babu aya kana son mota, babu aya, babu aya, babu aya, babu aya, babu aya. Da abubuwan da muke babu aya. Kai ina faɗa a kowane maulidi, duk masu bibiya a midiya, a duk mai so a hubbun Rasulullahi zai same mu. Kowane maulidi sai na faɗa, duk duniya yanzu babu musulmin da yake rayuwa ba ɗan bidiya ba. Ko limamin Maka da na Madina duk yan bidiya ne, domin masallatan da suke ciki ba haka Annabi ya bar masallatan ba. Suna da sifiku, Annabi bai yi sifika ba. Tayil, gold, zinare a masallatan duk Annabi bai bari ba. Shimfiɗin da ake kai duka Annabi bai bari ba, duka bidiyoyi ne. Kai Ƙur'anin da muke karanta a Makka da Madina bidi'a ne, domin Annabi bai bar Alƙur'ani a haɗa ba, bai kuma ce a haɗa ba. Amma a bid'ance muka haɗa, kuma wannan bid'a ni'matul bid'atu hazi, madalla da wannan bid'a, dai in babu ita akwai addini? Wallahi yan uwa, dole ne mu gane wanda ya ce wai yana neman ayan maulidi munafiki ne, makiyin Annabi Muhammadu ne, munafikin Allah ne, makiyin manzon Allah ne. Ba wani maganan aya. So kake ka gaya mana Annabi bai isa a yi taro don shi ba. Mu kuma gani muke ma wannan taron me muka yi ma? Yanzu da Allah duk a gurin nan muna jin mun Annabi wani abu? Muna jin ba mu komai ba. Ji muke yi ina ma muna da damar da ta wuce wannan, mu yi abin da ya wuce haka. Muhammadu Rasulullah Allah yan uwa mu kula, mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan annabin namu Allah kawai ya ba mu ne dan mun samu rabo. Da Allah dubu Annabi Adamu ya zo addini ya yi ibada, amma in yi zunubi za a rubuta lada ɗaya, in yi laifi ma ɗaya. Annabi Nuhu ɗaya da ɗaya, Annabi Hudu ɗaya da ɗaya, Annabi Salihu ɗaya da ɗaya, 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 ɗaya da ɗaya. Amma ka duba Annabi Muhammadu da ya zo, idan muka yi ibada ɗaya da biyu ne, Ɗaya da uku, ɗaya da huɗu, ɗaya da biyar, ɗaya da shida, ɗaya da bakwai, ɗaya da takwas, ɗaya da tara. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Mu ne kawai muke yin ibada a ba mu lada 10 a ibada ɗaya. A ibada ɗaya ma wani lada 70 za a bashi. Kai, a ibada ɗaya akwai a cikinmu wanda za a bashi lada 700. Kai, a nan garin Talau, idan kana son ai ka fi kowa samun lada, ka fi kowa kusanci da manzon Allah a garin Talau, kun san abin da za ka yi? Ka zama mai haƙuri. Shi mai haƙuri idan za a bashi ladan aiki ba a kirgawa. Wallahi masallacin ku ɗaya, ka faɗa da ka faɗa da mutum, ga ɗakin ki ga na ƴar uwarki, sai ku yi ibada, shi a ɗibi ladan a bashi ba a ƙirga ba, ita a ɗibi ladan a bata ba a ƙirga ba, kai ku a baka lada 10 ko 70 ko 100. Amma mai haƙuri, inna ma yi wa fasabiru na ajruhum bi ghairi hisab. Mai haƙuri ba a ƙirga. Ƴan uwa, mu zama masu haƙuri don mu koyi da Maulana Rasulullahi Annabi Muhammad. Shi ne kawai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi irin wannan. Kuma wannan abubuwan da aka bayar ba dan annabin aka bayar ba, dan mu ne. Mu ne aka ba mu mai aiki a samu ladan. Usman dan Fodiyo, dan Bafulatana mai albarka. Wala yan uwa, mu nemi ilimi, musamman yan uwa na Fulani, a nemi ilimi. Bafulatani in ya zauna da jahilci, wayyo wayyo, ohoho, ka zama wala hore Allah hoina. Wallahi ka nemi ilimi. Usman dan Fodiyo Bafulatani ne da ya zo ya jaddada addini a Afirka da yankin duniya gaba ɗaya. Bafulatani ne. Dubi Maulan Shehu Ɗahiru, ɗan Bafulatana mai albarka, da babansa da mamansa shi kaɗai suka haifa, amma yanzu shi na da 'ya'ya 80 da wani abu. Ma da ta Alkurani kuma, in akwai wanda zai gadara da Alkurani, akwai kamar ɗan ɗariƙa ne? Ai babu. Saboda haka duk wani wanda ke riƙe Alkurani na Alkurani, Alkurani ɗan kasuwa ne. Karke zai ki zuwa maulidi ya je wajen Musa a baka. Duk duniya kowa bida yake, ko da na ce har Makka da Madina. Yanzu da Allah ba a yin yayan ɗalibai, a ce ga wata makaranta za a je yaye ɗalibai. To a ina ne annabi ya yi makarantar da ya yaye ɗalibai? Ina ne annabi ya kawo fom ya ce a sayar? Ina ne annabi ya kafa ƙungiya na waiwai nisa'us sunna, matan sunna? Matan a sunna dai makwaɗaita, ba sa zuwa maulidi sai wajen tarurruka. Mace je ta zakalkale a gurin taro, ai ita ma daidai da maza suke. Ƙarya kike dan uwarki, wala ba daidai kuke ba, ƙarya ne. So da haka wajibi ne mu tsaya. Yanzu Maulana Shehu Ibrahim, in ka tsaya ka kalla, kiwo yake tafiya. Mahaifinsa Abdullahi, cikin yayayensa kowanne yana zuwa kiwo, kuma kowanne kan je ya shiga ɗakinsa, ba irin ɗakin su Malam Yahaya ba, ɗaki wanda sai an duka, sai an duka a shiga ɗaki. Shi Maulana Shehu Ibrahim yana zuwa kiwo ba rana ba dare. Har ma wata rana mahaifinsa ya je gewaya, abin mamaki sai ga wani gwaggon biri, da gwaggon birin da kansa ya zo ya gaida Abdullahi, ya ce ina roƙonka a duk rana ka daina turo mana kowa kiwo, ka turo mana ɗanka Ibrahim, domin duk ran da ya zo kiwo ba ma rigima da mutane, sai mu ji mun ƙoshi, ba ma zuwa gonan kowa, ba ma faɗa da kowa a gonansa. Wannan ɗaya ne daga cikin karamomi irin na Maulan Shehu Ibrahim. Muna da su da yawa, sai mun haɗu da ku wata rana maulidin Shehu Ibrahim, a zo da kasa'is na abubuwan da yi na ban mamaki da yawa. Shehu Ibrahim, Turawa suka haɗa baki suna son su hallaka shi, sai aka haɗa baki aka sai wani direban jirgin sama ya yadda. So da shi bature zai iya yarda a yi ciniki da shi, ya karɓi kuɗi ya kai ma iyalansa, shi ya je ya mutu, shi zai iya. So da haka sai suka yi ciniki, sai suka ce to muna son in ka tashi wannan jirgi, tunda wannan mutumin zai shiga, kar a sa mai yadda zai kai jirgin, sai an tashi ana tsaka da tafiya jirgin ya faɗo, kai ka mutu shi ya mutu. Direban ya yadda.
Ya sayar da kansa, aka ba shi kuɗinsa. Shehu Ibrahim ya zo ya shiga tare da mutanensa da waɗansu mutane ma da yawa. An ce direbobin jiragen har su uku ne, duka an ba su kuɗi sun kai wa iyalansu, sun yi sallama za su fito. Jirgi ya tashi ya yi landing tako 37,000, ya yi sama sosai. Yana tafiya sai direban jirgi ya kunna danja, ya ce a sa bel, ya ce danja, mai ya kusa karewa. Sai Shehu Ibrahim ya ce me ya faru? Aka ce mai ya kusa karewa, mai ba zai kai wancan tashan ba, ba zai koma baya ba, don haka jirgi zai faɗi. Sai Maulanmu Shehu Ibrahim ya miƙe ya je wajen direban ya tambaye shi me kake cewa? Gashi gashi. Ya ce a da ya daki jirgin ya ce mu tafi. Wallahi aka tafi har aka sauka a China, har aka sauka a China lafiya lafiya. Aka kewaye jirgi waya aka yi ba a mutu ba. Aka ce mu direba ina ka samu? Ya ce wannan mutumin ne da ya zo yadda ki jirgi ya ce a tafi, kawai sai ya ga mai maneji ya taso su kawai mai ya cika tanki. Suka zo suka gaye suka ce to yanzu wannan man da yake cikin jirgi ba namu bane. Saboda haka aka cire daloli masu yawa aka ba shi Ibrahim kuɗin man shi. Shi kuma da ya karɓa ya dinga ba mabukata, duk ya raba ya tafiyarsa. Wala mu Shehu Ibrahim, wannan akwai kasa'is nashi da yawa wanda in mun ka haɗu insha Allah a wani lokaci za mu yi maganganu akan wannan babban waliyi na ƙarshen zamani. Wallahi yan uwa, tun da aka haifi Shehu Ibrahim har duniya ta kare ba za a haifi na ɗa kamar Maulana Shehu Ibrahim ba, ba za ka samu kamar Maulana Shehu Ibrahim ba. Don Allah mu nemi ilimi. Al-ilmu zinatul fata wa bihi yukramu haythu ata. Ilimi adan saurayi ne, da shi ne ake girmama mutum duk inda ya fuskanta. In babu ilimi babu ɗan adam. Ku duba lokacin da Annabi Adamu suka jayayya da mala'iku, da ilimi ya rinjaye su, bai rinjaye su da wani abu ba sai da ilimi. Don haka don Allah yan uwa mu nemi ilimi, shine abin da zai ba mu daman zaman lafiya a wannan duniyan, mu koma kuma mu tafi lahira mu zauna lafiya, domin mun san Allah, Allah ya san mu, mun san annabi, annabi ya san mu, mun yi ibada gwargwadon yadda ake so mu bautawa Allah. Kuskure dole mu yi, mu bauta umirna an nakuza bi zawahir wallahu yatawalla sarair. Mu riki zahiri, Allah kuma abin da yake na asiri Allah tabaraka wa ta'ala shi ya sani. Maulana Rasulullah, wannan bawa na Allah tabaraka wa ta'ala, bayan Allah ya halicci duk komai ya ɗau haskensa ya sa wa Annabi Adam. Annabi Adam yana ɗauke da hasken Maulana Rasulullahi har zuwa lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama. Ai ko sujida da aka yi wa Annabi Adamu ba Annabi Adamu aka yi wa sujida ba, hasken manzon Allah ne. Kuma wallahi yan uwa, kar mu sakaci mu karɓi saƙon nan. In mun ƙi, aljanu sun daɗe da karɓa. Wata rana manzon Allah yana zaune ya ɗaga hannu ya ce wa sahabbai, wa zai raka ni in je in yi wa aljanu wa'azi? Kowa ya sunkuyi da kai, kowa ya sunkuyi da kai. Sai ɗaya cikin sahabbai ya ce Rasulullahi ni ne. Ya raka shi, manzo Allah ya je wa aljanu wa'azi. Wannan gurin ma gaba ne mai yawa, abubuwan da ya faru a gurin yana da yawa, amma muhalli shahid, aljannu sun koma gida suna cewa inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada wa innahu ta'ala jaddu rabbina mattakaza sahibatan wala walada. Aljanu suka ce mu dai mun ji wani alqur'ani ajaban mai ban mamaki, wannan alqur'anin mai ban mamaki. Alqur'anin nan ya gaya mana Ubangijinmu bai riki mata ba balle ya riki ɗa. Allah bai da ɗa, Allah bai da mata, Allah bai da gurin zama, Allah bai da farko, Allah bai da karke. Aljanu suka riƙa wa'azi wa mutanensu, mutanen suka yi ta musulunta, sai suke ba wa duniya labari kamar yadda muke nan, wa inna minnal qasiduna, a cikinmu akwai kangararru, wa minna duna zalika, akwai wanda ba kangararru ba. Kun ji aljanu suka ce kunna ɗara'ika ƙidada, mu ma ƙungiyoyi ne daban-daban, ashe cikinsu ma akwai shegiyar, akwai kafiras a cikinsu ma akwai mummunar aƙida da ta raba kan mutane.
Wallahi ba musiba irin abin da aka zo da shi, muka aka raba mana masallatai, aka sa muka dinga kafirta junanmu ba gaira ba dalili, aka dinga kafirta juna, har yanzu ma ana ta yi ko? Allah ya sauke. Musulmi ya ce wa musulmi kafiri bayan na yi la ilaha illallah kayi. Wallahi ina jan hankalin yan uwa musulmi na duniya, mu kiyayi aƙidojin nan, mu zo mu haɗa kai. Kafiran duniya sun ta samu a gaba. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karken zamani za a tasa musulmi a gaba da ci da kashewa, kamar yadda karti sun dawo gona su samu wani kwanan tuwo gyararre. Wannan kwanan tuwon zai sha wani nama zai bata a ciki. To haka kafirai suke cin musulmi a wannan rayuwar. Yanzu ma an haɗa mu ne muna cin kanmu da kanmu. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da wannan yanki na ƙasar Cawai lafiya. Allah, duk musibar da ke wannan ƙasa ta Cawai, Allah ka ɗauke ta alfarmar Muhammadu Rasulullah. Allah, muna ganin abin da babu daɗi a wannan ƙasa. Da ƙasan Cawai gurin mai daɗin zama. Da ƙasan Cawai in ka shigo abin daɗi. Da in ka ga Cawai a ko'ina ka ga mutum wanda za ka je garinsu ka zauna lafiya. Yanzu muna ta tsoron juna. Allah ka ɗauke mana wannan musiba. Allah ka zaunar da wannan ƙasa ta Cawai lafiya alfarmar Muhammadu Rasulullah. Musamman wannan gari na Talau, Allah ka kiyaye mana shi. Annabi Muhammadu. Wallahi yan uwa, wannan khairul bariya Maulana Rasulullahi, Allah ya bamu shi ne kawai don mu samu arziki. Allah ya bamu ne don mu shiga aljanna. Ni da kai muna musulmi, in muka haɗu, assalamu alaikum, alaikum salam, in muka yanu kafin mu raba hannu sai Allah ya ce na gafarta muku zunubanku. In ba addinin musulunci bai na za a samu wannan? Addinin musulunci ne kawai muke da waɗannan abubuwan. Mu ne muke da Annabi Muhammadu. Wayo Allah, wake da kaman ka ya Rasulullah? Allah, kun taba jin wani yana da annabin da yana zaune a gida Allah ya ce ku je ku kira min shi? Sai na shi ne kawai Allah ya ce ku je ku kira min shi. Ya zo ya zauna tare da Allah tabaraka wa ta'ala. Wai fada ya ce takalminka ya fi kowa, ko bai fada ba? Ana masa surutu wai takalmin. Ka san shi makiyin manzo Allah gani yake rigar annabi irin rigarsa ne, fatar annabi irin fatarsa ne, gashin annabi irin gashinsa ne, takawan annabi irin nashi ne, komai na annabi gani yake duk ɗaya. Yanzu duk ɗaya muke da Annabi Muhammadu? Wanda ya ce ɗaya yake da manzo Allah kafiri ne. Ai ba ɗaya muke ba. Kai ban kana tafiya kafan ka ɗaya na wuce ɗaya, shi ko tafiya yake yi gaba ɗaya. Wannan takalmin da shi ne ya je birnin Kudus ya zauna ga annabawa gaba ɗaya, jagorance su, ya musu sallah. Da wannan takalmin ya taka sama ta ɗaya, da wannan takalmin ya tattake sama ta biyu, da ita ne ya wargaje sama ta uku, da ita ne ya baje sama ta hudu, can ya je ya tattake sama ta biyar, ya wuce ya tattake sama ta shida, ya wuce ya baje sama ta bakwai, ya je al'arshi, ya je kursiyu, ya je, ya je, ya je, ya je, ya je, ya tafi har ya je ya zauna da Allah. Fa kana qaba qausaina aw adna fa auhiya ila abdihi ma auhiya ma zagal basar wa ma daga Muhammad Rasulullah. Waye kaman ka dan Amina dan Abdullahi? Akwai? Ya je gurin da ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa, babun ma ba ta. Ya zauna shi da Allah suka gana. Soyayya, bari ka ji soyayya. Da ya dawo sai ya tada Annabi Musa. Annabi Musa sai ya ce ka dawo? Eh. Ya kamar Ubangiji? Ya ce cikin yadda da amincewa. Ya ce to me ka zo mana da shi guzuri? Ya ce an ban sallah 50. Ya ce kai, 50? Na gwada mutanenmu akan sallah ɗaya ma sun kasa, koma a rage. Sai ya koma aka rage. Ya ce ai yanzu dai an maida ita 45. Ya ce koma. Ya dinga mai da shi yana dawowa, yana mai da shi. Da ya kai biyar ya ce ka koma. Ya ce a Musa, ba zan koma ba. Wai kai me yasa ka matsa mu? Ya ce ya Rasulullah, na so sai na mai da kai so 100,000 da 24,000. Ya ce saboda me? Ya ce so nake in ka tafi ka dawo in ganka in ji daɗi, ka dawo in ganka, ka dawo in ganka, ka dawo in ganka, in sake ganin ka. Wai ya haɗa ido da Annabi Muhammadu saboda tsananin soyayya da ke tsakanin Annabi Musa da Maulana Rasulullahi. Wannan shine annabinmu wanda alhamdulillah Allah ya halicce shi Bai yi shi irin mu ba. Ni da kai da ke, kwana 40 mani, ya kwana 40 ya koma gudan jini, kwana 40 ya koma kamar taunannen nama, kwana 40 a jerin rafta, kwana 40, 40, 40 sai a busa maka rai, fayunfakhu fihi ruh, fayursalu ilayhi malaku fayunfakhu fihi ruh. Wannan shine dan adam. Amma Annabi Muhammadu shi kuwa haske ne daga Adamu ya tafi Hawwa'u, ya tafi Shisu, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya je, ya je, har ya je Abdullahi, ya je Amina. Alhamdulillah, haske ya kusa zuwa duniya. Aka ɗaura aure tsakanin Amina da Abdullahi cikin watan Rajab. Wannan wata mai albarka yana kamawa, sai hasken manzon Allah ya tabbata zai zo duniya. Alhamdulillah, yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Wannan hasken yana zuwa, yana zuwa. Watan Rajab, 12 ga watan Rabiul Awwal, Amina tana zaune sai ga alamun hasken ya zo. Wannan haske mai albarka, Amina na zaune sai ga wani mala'ika da kofi a hannunsa, akwai ruwa ana miƙa mata tana sha. Aka haifi Muhammadu Rasulullah. Kowa ya miƙe tsaye don Muhammadu Rasulullah. Kowa ya miƙe tsaye, mai bacci a tashe shi. Mata, yara a tashe su su samu albarkan Annabi Muhammadu. Kowa ya tashi don Muhammadu Rasulullah. Wannan shine cikakken maulidi wanda muke karanta. A daure, a daure, a tashi, a daure, a miƙe don Maulana Rasulullah. A daure, a daure, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. To yan uwa, za mu gaida Annabi Muhammadu. Najeriya tana da take ko? Daidai ne da irin na Amerika? Na Amerika daidai ne da na Ingila taken? Na Nijar daidai ne da na Ghana? Kowace ƙasa takenta daban ko? To duk duniya kuma taken manzon Allah guda ɗaya ne. Saboda haka yanzu za mu gaida Annabi Muhammadu. Marhaba bika ya sayyidina Muhammadu.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Kowa ya riƙa faɗa, maza da mata. Assalamu alaika ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Nabiyallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Rahmatallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Khairatullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Safawatallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Almadad, almadad ya Rasulallahi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata ya Rasulallahi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata ya Rasulallahi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Ubangiji, ga mun tare a wannan gari na Talau a daidai wannan lokaci a cikin wannan dare. Ba mu zo wannan gari na Talau a dan komai ba sai dan soyayyar manzon Allah. Ubangiji, ga masoyanka a cikin wannan gari na Talau sun kira mu dan su ma sun mana shaida mu masoyan manzon Allah ne, mu ma muna musu shaida su yi masoyan manzon Allah ne. Ya Allah, ya Allah, a cikin wannan taro akwai marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah, duk wanda yake da damuwa wannan taro, Allah ka warkar da shi. A cikin wannan taro akwai wanda suke da bakin ciki, Allah ka ɗauke musu. A cikin wannan taro, Ubangiji, akwai wanda ake bin su bashi sun kasa biya, Allah ka ba su hanyar da za su biya. Allah, wannan gari na Talau, Allah ka kiyaye mana shi. Allah, albarkacin wannan taro ka ƙaro albarka cikin wannan gari. Allah ka tsare mana wannan gari. Allah ka taimaki shugabannin wannan gari tun daga sarki, masu unguwanni da sauransu. Allah ka taimaki malaman wannan gari tun daga liman zuwa sauran ɗalibai 'yan uwanmu. Allah ka taimaki matan wannan gari alfarmar Muhammadu Rasulullah. Allah ka tsarkake mana yaranmu da Allah ya ba mu a wannan gari, Allah ka sa musu albarka. Duk wanda yake da yaro kangararre, Allah ya shirya shi. Allah ya shirya mana, Allah ya shirya mana alfarmar Muhammadu Rasulullah. To yan uwa, don Allah kowa ya shiru, kowa ya natsu, kowa ya magana da ubangijinsa. Tsakanin bawa da Allah ba a shiga. Kowa ya roƙi abin da yake damunsa yanzu a daidai yanzu, Allah zai biya mana buƙata. Bismillahir. Allah ya biya buƙata, Allah ya amsa. Duk wanda ya ba da naira 5, 10 don bukatarsa, Allah ya biya buƙatar.
يا رب إن عظم ذنوبنا كثرة ولقد علمنا بأن فوق أعظم.
آمين.
إن كان لا يرجوك إلا محسنا فمن الذي يدعو يرجو المجرمون.
آمين.
أدعوك ربي كما أمرت ترضى فإذا أردت يدي فمن ذا يرحمني.
آمين.
ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل ظني ثم إني مسلمون.
آمين.
يا رب إن عظم ذنوبنا كثرة ولقد علمنا بأن فوق أعظم.
آمين.
إن كان لا يرجوك إلا محسنا فمن الذي يدعو ويرجو المجرمون.
آمين.
أدعوك رب كما أمرت ترضى فإذا أردت يدي فمن ذا يرحمني.
آمين.
ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل ظني ثم إني مسلمون.
آمين.
يا رب إن عظم ذنوبنا كثرة ولقد علمنا بأن أبوك أعظم.
آمين.
إن كان لا يرجوك إلا محسنا فمن الذي يدعو ويرجو المجرمون.
آمين.
أدعوك رب كما أمرت ترضى فإذا أردت يدي فمن ذا يرحمني.
آمين.
ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل ظني ثم إني مسلمون.
آمين.
اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك.
آمين. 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 آمين.
اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك.
آمين. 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 آمين.
اللهم إنا نسألك بك ولا نسأل بأحد غيرك.
آمين. آمين.
اللهم إنا نسأل بك ولا نسأل بأحد غيرك.
آمين. آمين.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم الأغلال والأسكان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشرهم بمغفرة وأجر كريم. محمد رسول الله. Allah ya biya bukatun mu, Allah ya amsa mana, Allah ya mai da kowa gidansa.